To fa wata sabuwa, an kama Jamila da laifin ƙoƙarin kashe Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin shahararren shirin nan na Labarina. Kamar da yadda muka kalla a na satin da ya gabata, mun ga yadda Jamila ta yi ƙoƙarin kashe Al'amin saboda wasu dalilai na ƙashin kanta. Dalilin na farko shine an mata alƙawari za a bata maƙudan kuɗaɗe kimanin naira na dukan naira har naira miliyan 300. Dalilin na biyu kuma shine Jamilan ta kasance tana da kishi da kuma hassada da ƙyashi da yake cikin ranta saboda kawai ni'imar da Allah ya yi wa Alhaji Al'amin Mai Nasara, wanda shi ɗin ya kasance tsohon saurayinta ne, sannan kuma da irin ni'imar da Allah ya yi wa matarsa ta yanzu, wato Maryam, domin tana ganin cewa kamar an yi wani abu ne da ake ce kora da shan bugu, gaddi da ƙwace kuɗi. Ma'ana dai ita Jamilan ta gama shan wahala da Al'amin Mai Nasara, amma a ƙarshe Maryam ɗin ita ce ta samu wannan garaɓasar. Ba ta san cewa Al'amin shahararren mai kuɗi ba ne, amma kuma sai dai ba ta san duk abin da yake faruwa ba a yanzu fa laifinta ne. Domin tun farko da ta yi haƙuri ta karɓi Al'amin Mai Nasara a matsayin shi na talaka, ta yi haƙuri ta karɓe shi a haka, ta ci jarabawar da ya yi mata, to da tabbas ita ce a cikin wannan dukiya mai tarin yawa da kuma albarka, da ita ce wadda take da fadawa masu yawa wanda suke kula da ita, ko in ce 'yan aiki, wato ba za ta yi komai ba, komai sai dai a yi mata in ta ga dama. Sannan da ita ce a cikin wannan alatu da kayan alatu da manya-manyan abubuwa na ƙawa da tsada da suke cikin gidan Alhaji Mai Nasara. Sannan kuma da ita ce ta mallaki Al'amin Mai Nasara, domin kowa ya san Al'amin Mai Nasara shahararre ne kuma hamshaƙin mai kuɗi. Kamar da yadda muka kalla a na satin da ya gabata, mun ga yadda Jamila ta yi ƙoƙarin kashe Al'amin saboda wasu dalilai na ƙashin kanta. Dalilin na farko shine an mata alƙawari za a bata maƙudan kuɗaɗe kimanin naira na dukan naira har naira miliyan 300. Dalilin na biyu kuma shine Jamilan ta kasance tana da kishi da kuma hassada da ƙyashi da yake cikin ranta saboda kawai ni'imar da Allah ya yi wa Alhaji Al'amin Mai Nasara, wanda shi ɗin ya kasance tsohon saurayinta ne, sannan kuma da irin ni'imar da Allah ya yi wa matarsa ta yanzu, wato Maryam, domin tana ganin cewa kamar an yi wani abu ne da ake ce kora da shan bugu, gaddi da ƙwace kuɗi. Ma'ana dai ita Jamilan ta gama shan wahala da Al'amin Mai Nasara, amma a ƙarshe Maryam ɗin ita ce ta samu wannan garaɓasar. Ba ta san cewa Al'amin shahararren mai kuɗi ba ne, amma kuma sai dai ba ta san duk abin da yake faruwa ba a yanzu fa laifinta ne. Domin tun farko da ta yi haƙuri ta karɓi Al'amin Mai Nasara a matsayin shi na talaka, ta yi haƙuri ta karɓe shi a haka, ta ci jarabawar da ya yi mata, to da tabbas ita ce a cikin wannan dukiya mai tarin yawa da kuma albarka, da ita ce wadda take da fadawa masu yawa wanda suke kula da ita, ko in ce 'yan aiki, wato ba za ta yi komai ba, komai sai dai a yi mata in ta ga dama.
Me ke faruwa a masana'antar Kannywood? A yau abin da za mu tattauna a kai kenan. Shin me yake faruwa ne a masana'antar Kannywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya? Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. A yau kamar yadda muka ce za mu tattauna ne akan abin da yake faruwa. Shin wace ƙura ce ke tashi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood? Ganin yadda manhajojin sadar da zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da dai makamantansu suke ta cece kuce da batutuwa akan wannan masana'antar ta Kannywood.
Hakan ya samo asali ne daga wani posting da aka samu na ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, ko in ce jigo na masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, inda ya wallafa wani jawabi a shafinsa na Facebook, inda ya wallafa a shafin nasa kamar haka: "Wai shin idan na daina fim, na daina waƙa, na daina duk wata harka da nake na entertainment na industry, za a bar ni na huta?" Ya yi tambaya kamar haka. Sannan ya kara da cewar, "I'm going through hell, I can't take it anymore." Yake cewar ina shiga cikin irin bakin ciki haka, ko kuma ina shiga cikin damuwa sosai. Ya ce ba zan iya in ɗoka ba. Sannan ya kara da cewa, "I just want to be happy for at least one week." Ya ce ina buƙatar na samu koda farin ciki ne na sati guda. "I can no longer pretend." Ya ce da zan daina wannan posting ɗin da wannan jarumi ya yi na Kannywood wato.